Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Insha Allahu a yau a kuma daidai wannan lokaci zan gabatar da ɗan takaitaccen bayani akan sirrika ko kuma fa'idojin da suke cikin kuka. Da yawa mutane kawai in aka ce kuka, abin da suka ɗauka a kaɗa ta a yi miya a ci tuwo da miyar kuka shine kawai amfanin kuka. Amma kuka tana da matuƙar amfani a wajen ɗan adam, ba iya ganyen kuka kaɗai ba, tun daga kan ‘'ya'yan kuka, sassaƙen kuka, itacen kuka, saiwar kuka tare da ganyenta insha Allahu. Don haka zan faɗi taƙaitattu ‘'yan kaɗan daga cikin irin amfaninnikan da kuka take yi ga lafiyar ɗan adam. Da farko zan fara da wato ganyen kuka. Kamar yadda aka sani, ganyen kuka shine wanda ake shanyawa ya bushe, a daka, a tankaɗe idan za a yi tuwo a kaɗa a yi miya. Ba iya wannan kaɗai ne amfaninsa ba, yana da amfaninnika da yawa. Kuka tana tace jini, duk da dai na ji wai wasu sun ce yawan shan kuka yana disashe murya, amma ba haka abin yake ba. Asali ma yawan amfani da kuka yana ƙara gwarjin murya, yana ƙara zaƙin murya. Sannan amfani da kuka yana goge fata. Bayan haka kuma tana magance matsalar basir. Haka kuma idan ka daka kuka kai amfani da garinta, tsakinta ana yin turare da shi domin maganin matsalolin shaiɗanu. Mutum mace ko namiji wanda yake fama da matsalar shaiɗanu, jinnu sun hana shi sakat, a samu tsakin kuka a riƙa zubawa a garwashi ana turarawa mutum. In Allah ya so ya yarda za a rabu da su cikin sauƙi da yardar Allah. Bayan haka kuma tsakin kuka ana amfani da shi ta wato wani ɓangaren daban bayan matsalar shaiɗanu. Ana yin amfani da shi domin kawar da matsaloli irin na wato sihiri. Shi kuma ba iya tsakin kukar kaɗai ake amfani da shi ba, ana samun turaren lubban zakar sai a haɗa da shi, ma'ana a haɗa da tsakin kukar sai a riƙa zubawa a garwashi mutum yana turare da shi. In Allah ya so ya yarda yana kawar da matsaloli irin na sihiri. Bayan haka kuma wato kuka tana daidaita gudun jini a cikin jikin mutum, ma'ana tana tsaftace jini. Bayan haka kuma amfani da kuka a abinci yana ƙara ƙarfin gani. Kaɗan kenan, amfaninnikan fa ba za su ƙididdigu ba, sai dai mu taƙaita iya yanda ya sawwaƙa. Sai kuma ‘'ya'yan kuka wanda ake cewa kwalba, wannan fararen mai ƙwallaye a cikinsa yana rage ƙiba kuma yana ƙone kitse, ma'ana yana rage yawan kitse daga cikin jikin mutum. Don haka wanda yake fama da nauyin jiki ko kitse ya masa yawa, kawai a daka ai garin wannan kwalba 'Ya'yan kuka mutum ya riƙa sha da nono. In Allah ya so ya yarda, yana rage wato ainihin ƙiba salin alin cikin sauƙi. Sai kuma sassaƙen kuka. Shi ma sassaƙen kuka yana da kalolin magungunan da yake yi, tun daga kan irin magunguna da suka shafi lafiya har izuwa magunguna waɗanda suka shafi buƙata ta zuciya. Ana amfani da sassaƙen kuka wajen korar aljanu, ko a jikin mutum ko a wani guri inda suka zama sun yi kaka gida suna cutar da bayin Allah. To ana jiƙa sassaƙen kuka a yayyafa a wurin, ko kuma a zuba a garwashi a turare da shi a gurin. Yana kawar da su cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan haka kuma sassaƙen kuka yana tsayar da jini a yayin da mutum ya ji rauni, sai ya zama jini yana zuba ya ƙi tsayawa. In aka samu sassaƙen kuka aka daka shi, in busasshe ne kawai a barbaɗa garinsa a gurin. In Allah ya yarda zai tsaya cikin lokaci ƙanƙani. Haka kuma sassaƙen kuka yana maganin ƙunan wuta. Akan wato daka shi ai garinsa, idan mutum ya ƙone sai a riƙa barbaɗa masa a wajen da ya ji rauni, kuma a riƙa jiƙawa da ruwa ana ba mutum yana sha. Yana kawar da matsalar wato raunin da wuta ta ji wa mutum, ma'ana ƙuna a taƙaice. Bayan haka kuma sai saiwar kuka. Ita ma saiwar kuka tana da ɗimbin amfanunnuka da take da shi a jikin mutum, amma a taƙaice tana maganin amosanin ka. Ana dafa wato saiwar kuka ne, sai a tace ruwan, mutum ya riƙa wanke kansa da shi, a sa jar kanwa a ciki. Amma jar kanwa a sa ta ta ji sosai, ba wai kaɗan za a sa ta ba. Sai mutum ya riƙa wanke kansa da shi. In Allah ya yarda tana magance matsalar amosani na ka. Haka kuma saiwar kuka ana kankare ɓawon jikinta. In aka kankare shi sai a ƙona shi a wuta, sai ya ƙone ya zama kamar gawayi, sai a daka shi ya zama kwalli. Ana sawa a ido, ana tozali da shi. Yana ƙara lafiyar ido kuma yana magance matsalar ƙaiƙayin ido ko kuma jan ido ko kuma ido mai yawan zubar da ruwa. A taƙaice dai amosanin ido. Shi ma sassaƙen kuka yana maganin wannan. Wa'innan fa'idodi da suke cikin kuka gabaki ɗayanta, in muka ce za mu ɗau lokaci mai tsayi ba ma za mu iya kawo ƙarshensu ba, sai dai mu taƙaita iya yanda ya sawwaƙa. Da haka nake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.